Kashi 52 Isra'ilawa sun bayyana ra'ayinsu cewa bai kamata Firaminista Netanyahu ya sake tsayawa a kakar zaɓe mai kamawa ta 2026 ba. Ministan tsaron cikin gidan ƙasar Isra'ila Israel Katz ya bayyana wa mataimakin shugaban ƙasar Amurka J.D. Vance cewa aƙalla kashi 60 cikin 100 na tunnels, wannan ramuka na ƙarƙashin ƙasa wanda ƙungiyar Hamas ke amfani da su a lokutan yaƙi, ba su lalace ba. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Ga cikakkun labaran. Ga cikakkun labarai da rahotannin. Abin lura, wannan labarai ya kasance mafi gaskiya daga abubuwan da gidajen jaridu na faɗin duniya suka wallafa. Duk abin da aka ji a cikin rahoton an wallafa shi ne a gidan jarida, ba wai ra'ayi na mai wannan shafin ne wallafa ba. Farawa daga Tel Aviv, Isra'ila. Shugaban tsaro na ƙasar Isra'ila Israel Katz ya bayyana wa mataimakin shugaban ƙasar Amurka J.D. Vance cewa kashi 60 cikin 100 na ramukan da ƙungiyar mayaƙan Hamas ke amfani da su a cikin zirin Gaza ba su lalace ba, duk da rubdugu na makaman ƙasar Isra'ila a lokacin yaƙin da ya gudana. Israel Katz ya bayyana wa J.D. Vance wannan lamarin ne a lokacin da yake ziyara a ƙasar Isra'ila akan shirin sake gina Gaza da kuma cimma ƙudurin tsagaita wuta ya shiga mataki na biyu. A cewar Israel Katz, ramukan da suka rage suna yankin Yellow Line, ma'ana wata iyaka wadda dakarun sojin ƙasar Isra'ila suka shimfiɗa a cikin sati ɗaya da ya gabata, wanda suka bayyana shi a matsayin wata matsaya wadda sojin ƙasar Isra'ila suka koma bayan janye wasu daga zirin Gaza. Israel Katz ya bayyana cewa waɗannan ramuka guda ɗaya daga ciki da shi ƙungiyar Hamas suka yi amfani gurin kai sabon farmakin da ya gabata a cikin wannan satin na Rafa, wanda ya hallaka dakarun sojin ƙasar Isra'ila mutum biyu. Israel Katz ya sake jaddadawa cewa wajibi ne a cikin shirye-shiryen da aka amince da su a duniya cewa amince a lalata wannan ramukan gaba ɗaya ta hanyar rushe su, inda ya bayyana cewa wajibi ne a tabbatar da cewa ƙungiyar Hamas an lalata ta, an ƙwace makamanta, sannan an rushe dukkanin ƙarfinta, ya kasance bata ƙara zama barazana wanda za ta ƙara iko da mulkin Gaza a nan gaba ba. Katz ya ƙara da cewa wajibi ne kuma dole mu dada dukkanin fursunoninmu zuwa gida, sannan babban haɗin gwiwa akan shirin Trump shine tabbatar da cewa an lalata ƙungiyar, rushe waɗannan ramuka tare da ƙwace makaman ƙungiyar, ya kasance ƙungiyar ba ta da kataɓus. Wannan tattaunawa tana zuwa daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da kiraye-kiraye na cewa ƙasar Isra'ila ta janye daga zirin Gaza bayan cimma ƙudurin tsagaita wuta, sannan ta tsaida shirin da take yi na mamaya a nan take. Buɗe hanyoyin agaji domin shigar da kayayyakin agaji zuwa ga fararen hula da suke cikin halin yunwa da kuma takura a cikin yankin na zirin Gaza. Abin lura, wannan labarai da rahotanni sun kasance mafiya gaskiya daga labaran da manyan gidajen jaridu a faɗin duniya suka wallafa. Dukan abin da aka ji ya zo a cikin labarin ya kasance abin da jarida ta wallafa, bai kasance ra'ayi na mawallafi ko kuma na mai wannan shafi ba.